To kwanan nan sai wani ana ce mai Dr. Husaini Alibi, ya kasance ɗaya daga cikin masu faɗakar da mutane bisa TikTok, musamman yana faɗakarwa kan masu ɓanna, musamman masu fina-finan nan da 'yan bidi'a. To kwanan nan sai ya fito da wata fatawa kwatsam kawai, sai ya fito ya ce baba annabi kafiri ne, masa abin nan kafira ce. Wannan abin ya yi nauyi, mutane sun kasu kusan kashi 5 akan wannan magana da yi. Wasu suka fito suna tsine mishi albarka, daman baya son annabi. Hadisi dai ga shi ya tabbata daga bakin annabin rahama alayhi salatu wasalam cewa iyayensa suna wuta, baban shi yana wuta. Kuma akwai annaba da yawa kahin manzon Allah alaihi salam wanda wasu iyayensu kafirai ne, wasu iyayensu kafirai ne, wasu matansu kafirai ne, wanda Alkur'ani ya mana magana ka haka. Haka ne ko ba ka ba ne? Annabi Lutu da Annabi Nuhu annabawan Allah ne. Yau idan ka gaskata dukkan annabawan Allah sai ka ce baka yarda da Annabi Lutu ba, to baka shiga aljanna, ka zama kafiri. Hakan ka ce baka gamsu da Annabi Nuhu ba. Amma Allah sai ce mana ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. Allah ya ce ya buga misalin matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lutu wanda kafirai ne. Alkur'ani ya faɗa, ba ka shakkun ka fito ka ce matan Annabi Nuhu da Lutu kafirai ne. Ƙur'ani ya faɗa, inda ya ka imani da Alkur'ani. Allah ce sun kasance ƙarƙashin bayin misalihai guda biyu, amma sai suka ha'ince su. Amma kuma kasancewan matan annaba ne, wannan bai wadatar da su komai a wurin Allah ba. Kai, Allah zai ce ku shiga wuta tare da masu shiga gobe kiyama. Da farko Allah ya ce kafirai ne, kuma ya ce ‘yan wuta ne a cikin Alkur'ani ko? Annabi Nuhu kuma ɗansa kafiri ne. Ya kira shi lokacin ruwan tufa ya ce ya bunayyar kan ma'ana, ya kai ɗana zo ka kasance tare da mu ka hau bisa jirgi. Ya ce ba na hawa. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min Allah. Ga can wani dutse zan hau zai tsare ni daga wuta. Ya ce la asima al-yawma. Ya ce ɗana yau fa ba abin da zai kare ka. A ƙarshe yana ji na gani Allah ya halaka da ɗan. Fa hala bainahum al-mawju. Sai wani tozon ruwa ya shiga tsakaninsu. Fa kana min al-mughraqina, sai ya kasance cikin wanda suka halaka. Annabi Nuhu yana son wannan ɗa sosai, kuma Allah ya ce bai halakar da iyalinsa. Shine ya ma Allah tambaya, ya ce ya Allah ka yi alkawali ba ka halakar da iyalina, kuma gashi ɗana ɗana ne yana cikin iyalina, ka halakar da shi. Allah ya ce ma Annabi Nuhu innahu laysa min ahlika, baya cikin ahalinka saboda kafiri ne. Ya ce ma Annabi Nuhu kar ka ƙara min tambaya irin na jahilai. Annabi Nuhu ya ce ya Allah ba zan ƙara tambayanka ba, idan baka yafe mini ba zan kasance cikin wato azzalumai. To kaga wannan Qur'ani ne, ayoyin Qur'ani ne a gurguje. Annabi Ibrahima baban shi kafiri ne, binasul Qur'an, Alqur'ani ya faɗi. Kuma wasu sun ce wai Azara ba baban shi ba ne, ammin shi ne. To mu dawo suratu Maryam. Wadhkur fil kitabi Ibrahima, Allah ce idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Ya babana yake ce Annabi Ibrahim yake baban shi wa'azi, ya babana kar ka bi shaydan, ya abati la ta'budi shaytana, babana kar ka bauta ma shaydan, yana bauta ma gumakai ne. Yayi wa'azi a ƙarshe sai ya kori Annabi Ibrahim ya ce tashi kar in ƙara ganin ka a nan. Kuma Annabi Ibrahim ya ce zan gafarta, zan nemi Allah ya gafarta maka in dai ba hana ni ba. Haka Allah yake cewa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Annabi Ibrahim ya alƙawali sai ya nemi mai gafara, Allah sai ya hana shi. Da ya bayyana baban shi maƙiyin Allah ne, mahaifinsa ne, amma Allah ce maƙiyin Allah ne, Allah ne ce maƙiyinsa ne. Annabi Ibrahim sai ya barranta da shi. Wato mu'amalan da Allah ke ma bayinsa daban ne da mu'amalan da bayi suke ma bayi. Shi Allah yana mu'amalantan kowa bawansa ne, kowa bawan Allah ne.
Dan haka kuma Allah yana iya fitar da matacce cikin rayayye, yana fitar da rayayye cikin matacce. Annabi Nuhu rayayye ne, annabin Allah ne, na daga cikin ulul azumi, amma ɗansa matacce ne. Haka ne ko? Kaga akhrajal mayyita min alhayy kenan. Annabi Ibrahima rayayye ne, ɗa ne, amma babansa matacce ne kenan. Akhrajal hayy min almayyit kenan ko? To idan har zaka gamsu da wannan ayoyi, to me yasa baka gamsuwa da wani hadisi da wata bakin annabi, annabi ya ce baba ne yana wuta? Me abin gardama a ciki? To kwanan nan sai wani ana ce mai Dr. Husaini Alibi, ya kasance ɗaya daga cikin masu faɗakar da mutane bisa TikTok, musamman yana faɗakarwa kan masu ɓanna, musamman masu fina-finan nan da 'yan bidi'a. To kwanan nan sai ya fito da wata fatawa kwatsam kawai, sai ya fito ya ce baba annabi kafiri ne, masa ma abin nan kafira ce. Wannan abin ya yi nauyi, mutane sun kasu kusan kashi 5 akan wannan magana da yi. Wasu suka fito suna tsine mishi albarka, daman baya son annabi, maƙiyin annabi ne, za mu kashe ka. Wasu kuma suka yarda da abin da ya faɗi, gamsuwa da wancan hadisi da fatawan wasu malamai tun kayin shi wannan. Wasu kuma sun gamsu da fatawar, amma kuma suka ce salon nashi, salon da ya bi akwai kaman walakanta annabi, wanda da yawa mutane sun gamsu da wannan. Wasu kuma sun gamsu da komai, amma dan me yasa ne ya tsaya akan wannan gabar? Ni ma na mishi magana, dan me yasa kake tsaya akan wannan gabar? Karatu ne, in bayani ya zo kai ka fassara ka wuce, amma dan me za ka tsaya akan wannan gaba a irin wannan lokaci da muke ciki? Wasu kuma suka ce ma kai kwata-kwata ma ba su yarda ma da hadisin ba. Daga ciki akwai 'yan ƙalaƙato, daman duk duniya ba a taɓa yin wata firka, wata ƙungiya jahila ƙida kuma wawiya kamar 'yan ƙalaƙato ba. Da kuma wasu ɓangare daga cikin sufaye ba su da hadisin ba saboda adawa da ahlus sunna da kuma jahilci. Wasu kuma zunzurutun jahilci ne ma, 'yan ƙwaya ne da 'yan daba wanda ba sun ma miye ilimi ko karatu ba, suka wato suna sa bakin su a ciki. To sai na ga wani malami ya huto yana cewa wai shi zai kare wannan janibin, don haka a shirye yake tattauna da kowa. Wanda gaskiyar magana, wannan matsalar duk wanda zai karanta ta ya karanci fatawar ko manganun malamai da ba su yarda da wannan hadisin ba, ko kuma suka kawo wasu hadisai da suka nuna iyayen annabi Allah ya rayar da su sun musulunta. Wato ina Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina jaddada godiya ga Allah babban sarki mai kowa mai komai mai iko akan kowa da komai. Sannan ina ƙara jaddada salati ga annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Kuma ina ƙara jaddada karɓan muƙabala da wannan bawan Allah ya yi ta kururuwa a kan ɗariƙarsa. Kuma na faɗa cewa abin da ya sa ma ni na karɓi wannan muƙabala saboda na ga kamar da gaske ne yake kare ɗariƙarsa. In da gaske ne yake ɗariƙar yake kare ta, in da gaske ne, to ni ma da gaske ne nake kare aƙidata. Don haka daga yau ɗin nan har zuwa mu bar duniya ina shirye insha Allahu. Kuma kada ka yi zaton wai na nemi wannan muƙabala ko na karɓi wannan muƙabala, idan aka ce eh an yarda za a yi, ka yi zaton wai zan ja da baya, ka fito ka ce na nema ko na karɓa na ja da baya. A'a, wallahi a shirye nake insha Allah. Kuma wannan ba ita bace muƙabala ta ta farko. Ni a gabana malaminmu ya yi muƙabala da wani da ake ce mishi Shatima ɗan Almiskin na Maiduguri, Malam Salisu Adifa, 2008. Kuma a gabana aka yi muƙabala 2008 a Gaidam, Malam Salisu da ni da shi da Malam Inusa da Malam Tayar da Alhaji Usman da su Alhaji Kyari muka tafi Gaidam da dare aka yi muƙabala da Shekau. A gabana aka yi muƙabala. Kuma ni na yi muƙabala da malamin ɗariƙa, babban malami ne, ba sai na gaya muku sunan shi ba, Allah ya ji kanshi.
Girema Amfani ya gayyato shi ya haɗa mu muƙabala a gidansa 2010. Da muka ɗauka, Girema ya ce mu goge, dan Allah mu goge kar a yaɗa. Har ma yake cewa na ka malami na kun kada. Ba muna alfahari da tarin ilimi ba ne, a hujja kawai. Kaza ka faɗi addini ne ya ka hujja. Don haka in kana ganin kamar wani abu ne na wasa, mu ba da wasa muke ba. Kuma wuraren da za mu je mu shiga mu huto, kai ƙaramin ɗan iska, kai ƙaramin yaro ɗan bana bakwai da baka san jiya ba, baka san ina kake ba, wuraren da mu muke zuwa mu isar da saƙon Allah mu dawo, in aka kai uwarka wurin aka ce an kama ta, baka isa ka je ka kamo ta ba, baka isa ka je ka huddo ta ba. Shi yasa ni kawai so nake a zauna gaba da gaba. Shi yasa duk wani 'yan taratsin nan masu ihu da sunan addini, in sun kira ni, cewa nake ka zo mu haɗu mu zauna. In dai da gaske kake addini, ba iskanci ba ne, ba son rai ba ne, ka zo mu zauna. E, gemu da gemu, ka zo mu zauna, ba matsala ba ne. In kawo dalili, in kawo littafi, in buɗe in karanta. Idan ka ci mutuncin Sibohi, in ce maka gyara, Sibohi ya ci gyaran ka nan. Ni ma in na taɓa su Akhfash, ka ce min nan ka taɓa Akhfash ko Farra ko wani daga cikin malamai. Idan baka fahimci ka'idar ba, in ka yanke wani wuri, in ce nan ka yanke, karanta shi gaba ɗaya. Ba wani abu ba ne, ba magana alfahari ba ne da ilimi ko tarin ilimi, a'a, hujja da hujja kawai, hujja kawai. Mu hujja ne kawai muka riƙe, kuma duk abin da kaga muna yi muna da hujja. Da muka ce laya annabi bai saba, muna da hujja. Da muka ce annabi bai yi carbi, muna da hujja. Bai taba amfani da carbi ba, muna da hujja. Da muke kama hannu a cikin sallah, muna da hujja. Da muka ce annabi bai yi sadakan 3 da 7 da 40 da cikin shekara, muna da hujja. Duk abin da kaga mun faɗi muna da dalili. Kai ma naka ɗin da kake faɗi kawo dalili. Salatul fati salatu annabi ne, kawo dalili. Yafi alkur'ani, kawo dalili. Shehunka yafi annaba, ka dalili. Kawai alkur'an wal hadith. In babu dalili, waɗannan bayin Allah miskinai da ka tara kana musu ƙarya, kana zaluntansu, sai su gane ashe kai maƙaryaci ne. Shikenan al'umma ta tsaye daga sharrin ire-iren ku. In kuma ka hujja ka kare, sai su ƙara kama da'awarka da gaskiya da ƙarfi, domin gaskiya ce kake akanta. Ku kuma muridai da ku nake, ku je ku yi karatu. Wallahi ku je ku yi karatu, kada wani ya zo ya ɗare bisa kujera yana muku ihu. Ku je ku yi karatu, ku huda kanku takaici. In ba haka ba, wallahi kiri-kiri mutum zai zo muku ƙarya kuna mai kabbara. Malamai sun san ƙarya ne yake, ku kuma kuna tsammanin gaskiya ne yake. Sai an tashi kiyama ku yi nadama. Idh tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azab wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala allazina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum.